Abin da aka daɗe ana jira a gani, musamman dai a Najeriya, ya tabbata a ranar Laraban nan, domin mai riƙon mukamin shugabancin ƙasar nan, Farfesa Yemi Osinbajo, ya rantsar da ministocin nan guda biyu wanda majalisar dattawa tun ta riga tantance su kimanin watanni 2 da suka gabata. Shin ko waɗansu ma'aikatu za a kai su? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da haka. Majalisar dattawa ta sa kafa ta cura batun da ya shafi maganar sauya fasalin Najeriya, musamman da ya baiwa gwamnonin jihohi da su jihohin baki ɗayansu ƙarfin iko. Ta ce wannan maganar ba ta taso ba, duk da yake akwai batun da ya shafi maganar gyaran kundin tsarin mulkin shekarar 1999 wanda aka riga aka yi masa gyaran fuska a kwanakin baya. A don haka akwai buƙatar ƙara gyaran shi. Ko yaushe ne za a yi hakan, shi ma lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da haka. Ɗahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shi na 145 na shekara 2017. Kafin jin dukkanin waɗannan bayanai, sai Ali Gora ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Gwamnatin jihar Katsina ta bayyana cewa ba za su iya yin zaɓen ƙananan hukumomi ba saboda ƙarar da jam'iyyar PDP ta shigar tana ƙalubalantar korar zaɓaɓɓun shugabannin ƙananan hukumomi da kansalolinta da aka yi. Masari dai ya bayyana haka ne a wajen wani taron masu ruwa da tsaki da gwamnatin ta shirya a Katsina domin gano hanyoyin da za a bi akan zaɓuɓɓukan ƙananan hukumomi 34 da ke jihar a ranar Litinin ta gabata. A wajen taron da gwamnan ya kuma bayyana yadda yake so a yi zaɓen ta yadda zai ba ƙananan hukumomi 'yancin su, amma da ya zo sai ya ga al'amarin ba yadda ya tunaninsa ba. Gwamnan Masari ya ce yanzu haka ƙananan hukumomi 17 ne kaɗai suke iya biyan albashi a jihar, yayin da sauran kuma ba su iyawa. Gwamnan jihar Jigawa Muhammad Badaru ya yi watsi da jita-jitar da ke cewa Sanatar Rabi'u Musa Kwankwaso ne ya tsayar a matsayin gwaninsa a zaɓen shugaban ƙasa na shekara ta 2019. Jita-jitar da ta biyo bayan buɗe ofishin yaƙin neman zaɓen Kwankwaso ne da aka yi a garin Dutse na jihar Jigawa a makon da ya gabata. Sai dai yayin da yake mai da martani ta hannun kakakinsa Bello Zaki, Gwamna Badaru ya ce maganganun da ake bazawa cewa ya saki akalar shugaba Muhammadu Buhari ya kama akalar Kwankwaso shirme ne kawai kuma ba ta da tushe. Zaki ya ce taron buɗe ofishin yaƙin neman zaɓen Kwankwaso a Dutse ba shi da bambanci da sauran tarurrukan kowace jam'iyya wanda gwamnatin jihar ba ta da ikon hanawa. Taron buɗe ofishin da wani makusancin Badar ne ya shirya shi, wanda kuma shi ne manajan darakta na gidan talabijin na jihar Jigawa. Ƙungiyar matasan Arewa tare da haɗin kan sauran ƙungiyoyin Arewa na shirin sake yin nazari akan matsayinsu dangane da wa'adin da suka ba Inyamurai na ficewa daga yankin Arewa. Idan dai za a yi tunawa, ƙungiyar ta ba duk wani ɗan ƙabilar Ibo wa'adin watanni 3 ya fice daga yankin Arewa. Babban jami'an ƙungiyar Shettima Yerima ne ya nuna yiwuwar sake yin nazarin, ganin yadda gwamnonin jihohin kudu maso gabashin Najeriya da sauran ƙungiyoyi irin su Ohanaeze Ndigbo suka ƙi nesanta daga masu ikirarin kafa ƙasar Biafra. Ya ce tun farko sun ɗauki matakin ne ganin yadda gwamnonin yankin kudu maso gabashin Najeriya suka ƙi ɗaukar matakin da ya dace akan masu fafutukar kafa ƙasar Biafra. Sai dai Shettima ya ce har yanzu ba su cimma wata matsaya ba, amma ya ce nan ba da jimawa ba za su sake zama domin sake nazari akan wa'adin da suka ba Inyamurai.
Sannu da sauka, ɗan mutanen Gora. Mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da kai. Abin da 'yan Najeriya ke jiran tsammani ya tabbata a ranar Laraban nan, domin mai riƙon mukamin shugabancin ƙasar nan, Farfesa Yemi Osinbajo, ya rantsar da ministocin nan guda biyu wanda suka fito daga jihohin Kogi da kuma Gombe. Sunayen ministocin sun haɗa da Suleiman Hassan, shine ya fito daga jihar Gombe, wanda ake ganin zai maye gurbin tsohuwar ministar muhalli Hajja Amina Muhammad, da kuma shi ministan da ya fito daga jihar Kogi Stephen Ocheni, wanda ake ganin zai maye gurbin ƙaramin ministan da ya shafi harkokin kwadago. Shin koyaushe ne za su riƙe wayannan mukamai? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da haka. Shin za su mai wayannan guraben ne na wayannan ministocin da suka riga suka tafi koko a'a? Su wayannan su ne tambayoyin da mutane ke ci gaba da yi a halin yanzu. Batun da ya shafi maganar garan bawul da ake neman yi wa ita majalisar zartarwa, wato waɗansu ministoci za a soya musu wuraren ayyuka, ko yaushe hakan zai tabbata, zai shafi waɗannan ministocin sabbi ko waɗansu daga ciki tsofaffi ne? Shi ma ne abin da mutane ke ci gaba da yin tambayoyi a halin yanzu. Lokaci ne shi ma kaɗai ka iya tabbatar da lokacin da za a yi hakan baki ɗaya. Majalisar dattawa kuwa a ranar Laraban nan ta sa kafa ta ture batun da ya shafi maganar yi wa Najeriya gyaran fuska, wanda ake kira da sauya fasalin Najeriya, musamman da ya ƙara baiwa jihohi iko wajen tafiyar da ayyukan su yadda ya kamata. Shin ko me yasa majalisar dattawan ta ɗauki wannan mataki? Shine abubuwan da mutane ke ci gaba da nema a halin yanzu, wanda a shirye-shiryen mu na gaba za mu kawo muku dalilan yin hakan daga masana kan harkokin siyasa a Najeriya. Shi kuwa ministan sufurin jiragen sama Malam Hadi Sirika ya ci gaba da ƙarin haske ne kan batun da ya shafi maganar ma'aikatarsa da kuma irin yunkurin da gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke ci gaba da yi a wannan fanni na ganin cewa an jawo wa 'yan Najeriya martaba musamman dai a ƙasashen duniya.
Sannan kuma akwai jiragen sama ɗin waɗanda za su ci gaba da zama mutane ne ke tuka su. To kaga za a riƙa samu ana kila ma a ta karo da juna. Kuma idan ana kusa da filin jirgin sama, ita wannan na'ura tana zuwa ta bugi wani jirgin, jirgin ma ya faɗo. Kuma kwana-kwanan nan ma ba da daɗewa ba, wata na'ura a London ta bugi wani jirgin. Allah ne kyau sauƙaƙa abin, ya zo da sauƙi. Ita na'urar ba ta da girma ƙwarai, sannan kuma jirgin bai damage da yawa ba, bai lalace, bai ɓaci da yawa ba. To waɗannan abubuwan suna cikin matsalolin da ya kamata dole a zanna a tattauna. To bayan irin jawabin da ne a ita waccan ƙasa ta Canada, sai duniya ta da kuma sauran jawaban mutane, sai duniya ta yarda cewa a taru a wata ƙasar a tattauna waɗannan matsaloli, a hidda tsari na yadda wannan abin na farko ya bunƙasa, na biyu alfanun shi ya fi rashin alfanun shi yawa, na uku a tsara tsarin da za a iya yi a gama lafiya, a wanye lafiya. To shine aka zaɓi ƙasar Najeriya, aka ce a zo na Najeriya a tattaru a birnin Abuja a tattauna wannan matsala a ƙarƙashin jagorancin ma'aikatar da nake shugabanci. To shine aka ɗauki kwana 2, aka zo aka zauna aka tattauna. Bayan an tattauna, an yi jawabai, an hiddo da tsare-tsaren, sai aka bawa kwamiti, aka naɗa kwamiti wanda ci gaba da hidda fasalin tsarin dokokin da za a hiddo da su sababbi, waɗanda su iya taimakawa don a ci gaba da wannan abu. To wannan shine musabbabin abin da ya faru kwana 2 da suka wuce a nan garin Abuja.
To an kai ga batun dokokin, an kai ga batun tsare-tsaren kokore da saura?
A dama mun yi namu a nan Najeriya dan kware-kware, wanda ba tare da wai lalle mun saurari mu mi duniya take ciki ba. Mun yi namu. Wasu ƙasashe ma kamar America ita ma ta yi nata, da sauran ƙasashe kamar guda 22 sun yi nasu suma. To irin waɗannan wanda kowa ya yi shine aka so ce to a zo a haɗa kawunan juna, a duba na kowa, a hiddo da tsari wanda zai ma kowa daidai a duniya baki ɗaya. Ka san shi ma sufurin jiragen sama da ya hito a duniya, musamman bayan yaƙin duniya na farko 1933 zuwa da huɗu, aka fara kirkire-kirkiren cewa to ga dai wannan jirgi wanda aka yi amfani da shi aka yaƙi, to nan gaba zai riƙa ɗaukar mutane, to wace hanya za a bi don a samu zaman lafiya, ba sa karo da juna, kuma suna tafiya daidai yadda ake so, suna kuma abin da ake so. Sai aka zanna 1944 a watan Disamba, wato 17 na tsammanin gare shi, aka zanna a wani garin da ake cewa Chicago, aka tattauna, aka tsara tsarin yadda za a hiddo da dokokin da su yi tafiyar da jiragen sama. Shine ita kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta sa shi daga cikin ɓangaren ta na tafiyar da jiragen sama. To aka hiddo da tsarin dokoki, shine aka wannan wato ma'aikata da ake ce ma ICAO, International Civil Aviation Organization, wato babban ko kuma babbar cibiyar da ke tafiyar da tsare-tsaren sufurin jiragen sama ta duniya baki ɗaya, wanda kuma cikin littafin Allah mai shugabancin ma yanzu dan Najeriya ne. Shine mutum na farko baki wanda ya fara riƙe ta, kuma yanzu shekara ta 77 da kafawa. Bana Allah taimake mu, wani abokinmu, dan uwanmu, abokin aikin mu ya samu darajar hawa wannan kujera wadda ke da wato haƙƙin tsara sufurin jiragen sama na duniya. To an su tambaya kan cewa an hiddo dokokin, eh, an hiddo, amma ana kan yin su ne da tantance su da auna su da gwada su da dora su bisa sikeli a cewa ko za su biya buƙata ko ba su biya buƙata ba. In Allah da ba daɗewa ba za a fito da waɗannan tsare-tsaren a duniya baki ɗaya, kuma a nuna wa, kuma a gaya duniya, kuma ya zama yana cikin tsari da doka, kuma a riƙa bin su ko don dole don a samu zaman lafiya.
Ministan harkokin sufurin jiragen sama kenan, Malam Hadi Sirika, ke karin haske kan batun da ya shafi maganar ma'aikatarsa. Batun da ya shafi maganar siyasa a jihar Kaduna har yanzu tana ƙara ɗumama, musamman dai kan batun da ya shafi maganar jam'iyyar APC da kuma APC Aƙida. Shugaban APC Aƙida, Mr. Mataimaki Tom Maiyashi, ya ce su ba komai yasa suke ɗaukar irin wannan matakai ba don tabbatar da cewa alƙawarin da aka yi mutane ba a sauke su ba. Ya ce shi yasa suke ta kiraye kirayen cewa lalle ne mutane su fahimci cewa wannan gwamnati ba irin tasu bace, shi yasa ma suka ware kansu suke kiran kansu aƙida. Ya ce kuma a yanzu haka su ne 'yan aƙidar.
A taƙaice, rufe wannan matsala bai wuci yadda mu imu za mu magance wannan matsala ba idan har muka zauna, muka zo muka tattauna wayannan al'amura tsakani da Allah, muka fahimci cewa fa jam'iyyar nan ta al'umma ne, jam'iyyar nan ta yi ma al'umma alƙawura har Allah ya sa suka jefa suka zaɓi jam'iyyar nan ta kafa gwamnati.
In muka fahimci cewa dole ne mu ba da lissafin abin da muka yi a cikin wayannan shekaru 4 da aka ba jam'iyyar nan amana ta riƙe gwamnatin wannan jiha, to dole ne mu san cewa muhimmancin riƙon amanan da al'umma suka ba mu ya isa mu zo mu zauna mu tattauna, domin ba iyakacin rayuwar ba kenan. Ai 2019 yana nan, gashi nan ya ma zo kusa, kuma dole ne sai mun ba da lissafin abin da jam'iyyar nan ta yi a gwamnatance.
Mai yasa ba za ku yi amfani da wannan damar ba domin ganin shi domin a sasanta wannan rikicin?
Ai ba zuwa ne za mu je mu burma government house ba, mu ce ga mu nan mun zo mun burma, mun buɗe gate ɗin government house don muna so mu gan shi. So nawa muke mu nemi mu gan shi a zauna? Ai ba magana wai kawai mu gan shi don yana gwamna ba. In za mu zauna da shi, za mu yi magana ne akan abin da ya shafi mutuncin jam'iyyar APC, abin da ya shafi martabanta da alƙawuran da jam'iyyar nan ta ɗauka da aka zaɓe ta. Ko da in mu ba mu je mun neme shi ba, shi me yasa ba zai neme mu ba?
Ku kun taɓa yunkurin ganin cewa kun neme shi domin gaya mai matsalolin da ke cikin jam'iyyar APC?
So nawa? So Kai baka ji ba lokacin da ma aka fara magana ya ce ba duk wanda ma baya son abin da yake yi ya je ya hau dutsen Kufena ya yi su likita ya faɗi ko da zai rugurguza kai shi ne. A ƙarshe ma a Giwa ya ce ai dukkanmu nan ma ai kiyashi ne, shi yana da takalmin ƙarfe da zai iya murmuza kowa ya tattara ya sa a wheelbarrow a kai bola a sa wuta. To amma duk wannan ba shi ba abin da ya dame mu kenan ba. Abin da ya dame mu shine al'umma sun danka ma jam'iyyar nan amana a bisa ga alƙawuran da aka yi musu cewa za a kawo musu canji, canjin da zai inganta rayuwarsu, canjin da zai kyautata mutuncinsu a matsayin al'umma, a matsayin kuma mutane. Har yau ba a iya kawo wannan canjin ba, wanda yake dole ne ba mu ne ma masu magana ba, mutane za su yi tambaya cewa canjin kenan.
Amma an ji al'ummar jihar Kaduna su suna yabawa da irin salon mulkin shi mai girma gwamnan jihar Kaduna.
Ai to sai mu ce alhamdulillah. To kaga mun samu abin da za mu faɗi ma al'umman 2019 ba, shikenan. Ai sai a kawo bayanai, sai mu yi amfani da shi a je a ga mu nuna mutane cewa gashi mun riƙo amana, ba mu yaudari al'umma ba, mun yi abin da ya kyautata rayuwarsu.
Amma ji mai girma gwamnan yana magana akan cewa kuna cewa ku yan APC aƙida ne, yana cewa wani aƙida ne ma ku kuke da shi?
Mu APC ne aƙida, mu APC ne aƙida, a kan turban aƙidan da aka kafa wannan jam'iyya a kanta muka tsaya. Ko yana so ya ji ko ba ya so ya ji, ba za mu fasa cewa mu APC aƙida ba ne, sai dai ya toshe kunnen shi.
Ya ma ce ai ku ba kuma ba da ma gudunmuwan tafiyansa ba ai.
To kuma mutanen da suka zaɓe shi fa, su kuma ba su ba da gudunmawa ba, ya ke gallaza musu azaba?
Mr. Mataimaki Tom Maiyashi kenan, shugaban jam'iyyar APC aƙida a jihar Kaduna, ke faɗin waɗansu batuwa yasa suka ɗauki wannan mataki na kiran kansu 'yan APC a aƙida. Mai magana da yawun majalisar dattawa kuwa, Aliyu Abdullahi Sabi, ya ce batun da ya shafi taron jama'a da ake musamman dai a lokacin kiranye shi ma yana da mataki a kundin tsarin mulkin Najeriya. Ya ce ba haka nan kawai ake yin sa ba. Ya ce batun kiranye sai an yi taka tsantsan.
Referendum shine za a sa a a'a, na yadda a yi kirayin, ban yadda ba.
Ƙuri'ar raba gardama.
Eh, shine za a zo a yi, shine ake kira referendum. To idan aka gama wannan Ko to shi wannan ƙuri'an da za a zo a yi, watan bayan an samu wayannan da suka rubuta petition da lawyer shi dan majalisa da wayancan sun zo an zauna an bi digi-digi ɗaya bayan ɗaya, an duba an tabbatar kuma sun kai adadin mutanen da ake faɗi, sannan sai a ce a je a yi ƙuri'an, a jefa ƙuri'an raba gardama kenan ko, wanda shine za a ce eh an amince, eh na amince a kirayo shi, a'a ban amince ba.
maimaita ƙuri'ar raba gardama.
To idan aka yi wa'annan, to shine daɗa za a kawo in aka samu fiye da wa'anda suka ce lallai su sun yadda a kirayo shi, to sannan daɗa za a kawo result, INEC ta ba da certificate na cewa wannan ɗan majalisa bisa abubuwan da muka yi an ba da izinin a kirayo shi. Amma in aka yi haka, duk da haka Bai tabbata ba sai idan an tura ma ko speaker na majalisar tarayya ko senate president na majalisar dattijai. Sannan shi speaker ko senate president, bisa bayanin da shafi na 68 Sashe ko?
Ba shafi ba ne, sashi.
To, sashe na 68 na kundin tsarin ƙasa, wata mai ɗigo H, ya yi bayani cewa idan ciyaman na INEC ya turo wasiƙa cewa abun da mai ake kiran shi, sashe na 69 ya bayar, mun riga mun bi ka'ida, sannan ya kawo certificate ɗin ya bayar. In aka gama haka, sai sashe na 68.2 ya kawo bayani abin da zai faru a majalisa. A nan ne yake cewa shi president na senate ko speaker shi ne zai ba da tabbacin abin da ya gudana idan shi da 'yan majalisa sun gamsu cewa wa'ancan abubuwan da aka yi daga abin da sashe na 69 ya faɗa da sauran abubuwan da aka yi na sashe 68.h ɗin nan na ba da certificate ɗin, idan su 'yan majalisa sun gamsu da wa'annan abubuwan da aka yi, to shi ne shi senate president ko kuma speaker zai ba da effect, watan to give effect, watan ya zantar a lokacin da za a yi zartar da wannan magana kenan. To a lokacin shi ne ɗan majalisa dole zai bar kujerar shi, because shi ne ake kira vacate seat, saboda sashe 68 abin da ya faɗa ya ce ɗan majalisar dattijai ko na tarayya ko zai watan vacate ya kenan, Zai bar kujeransa idan abubuwa kaza sun faru.
Zai bar kujera.
To abubuwa kaza nan shine aka faɗa A har zuwa H, amma na recall inda aka yi magana na recall ya shigo ciki shine na H, wannan shi kirayin da ake magana ko wanda shi sashe 69 ya yi bayaninsa.
Mai magana da yawun majalisar dattawa kenan, Sanata Aliyu Abdullahi Sabi, ke karin haske kan batun da ya shafi maganar matsalar kiranye a Najeriya, wanda ya ce tuni tana nan a kundin tsarin mulkin Najeriya, sai dai in ba a fahimci hakan ba. Wani mai fashin baki kan al'amuran da kaje ka dawo, Malam Aliyu Ibrahim Dogare Ningi, ya ce alama ce ta cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya karɓu ba ma a Najeriya ba ko ƙasashen Afirka, ya karɓu a duniya baki ɗaya, musamman tsayuwarsa tabbatar da cewa an yaƙi cin hanci rashawa. Shi yasa ma shugabannin ƙasashen Afirka suka yi masa naɗi na cewa shine shugaban yaƙi cin hanci rashawa na ƙasashen Afirka.
Wannan abun farin ciki ne ga mu 'yan Najeriya gaba ɗaya. Duk wanda isan meye martaba, meye mutunci, wannan an nuna cewa Najeriya yanzu mutuncinta da martabarta ta dawo, kuma an fara Najeriya a cikin ƙasashe masu gaskiya. Kuma alal hakika wallahi tun kan Allah subhanahu wa ta'ala ya baiwa mai girma Janar Muhammadu Buhari shugabancin kasa, na sha yin programs da yawa ina cewa shugabancin kasa mai girma Janar Muhammadu Buhari ba 'yan Najeriya ko Najeriya ce kaɗai za ta mora ba, wallahi Afirka ma ba ita kaɗai ba, wallahi duniya. Kuma ga mai hankali ma a yanzu ma duniyar ta fara moro, domin ko maganar tsaro in ka kula akwai lokacin da ƙasashen duniyar nan suka nemi aka zauna da shi, suka tattauna, suka samu shawarwari na yadda za su gudanar da harkoki na tsaro. To kaga wannan abin ita kanta shi wannan matsayi da aka bashi na Afirka, wallahi tallahi zai taimaka ƙwarai.
Wani zai iya cewa wannan mukami da aka ba ma shugaban kasa Muhammadu Buhari, talaka da ke can ƙuryar ƙauye me zai amfana da wannan shugabancin da aka ba wa shugaban kasa Muhammadu Buhari?
Habawa talaka ma a Najeriya isan ce bai san me amfanin yaƙi da cin hanci da rashawa ba. Ai in har ƙasashen Afirka tun da Allah ya sa sun karɓa, so karyar barayin mu ta nan gida ta ƙare. Kuma wannan abin ka zuba idanu ka gani, wallahi 2018 zuwa 2019 idan aka kai ga nasara, mai girma da Muhammadu Buhari ya tsaya jajirce, ƙasashen Afirka suka fita daga maganar yaƙi da cin hanci da rashawa, wallahi duniyan nan ma ka zuba idanu sai sun biyo mai girma Janar Muhammadu Buhari chairman na duniya na yaƙi da cin hanci da rashawa. Daga nan kuma ƙaryar barayin duniya ma na gwamnati ta ƙare.
Malam Aliyu Ibrahim Dogare Ningi kenan ke karin haske kan batun da ya shafi maganar da aka yi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na cewa shine shugaban yaƙi da cin hanci da rashawa na ƙasashen Afirka. Mai magana da yawun shugaban ƙasa Malam Garba Shehu ya yi ƙarin haske kan batuwan da suka shafi siyasar Najeriya, wanda ya ce akwai buƙatar a fahimtar da 'yan Najeriya irin abubuwan da ke tafiya a halin yanzu.
Cikin shiri da gwamnatin tarayya a ƙarƙashin shugabancin shugaban Muhammadu Buhari da take yi na farfaɗo da wannan yanki na arewa maso gabas da aka yi wa mummunan ɓarna saboda yaƙi na Boko Haram, kasancewa akwai kwamiti na gwamnatin tarayya wanda aka yi wa suna ce Presidential Committee on North East Initiative, wato kwamitin farfaɗo da yankin arewa maso gabas na Najeriya, kuma suna nan suna aiki a ƙarƙashin shugabancin Janar T.Y. Danjuma. To banda wannan, gwamnati kuma tana so ta faɗaɗa abin ne domin ana ganin hannu ɗaya ake ce baya ɗaukan ɗaki. Shine aka fito da wannan Bama Initiative a faɗaɗa aikin a kuma gaggauta shi saboda buƙatar mutane su koma su ci gaba da rayuwarsu kamar yadda suke da. Tana buƙatar a zafafa ƙoƙarin da ake yi don a cimma buƙata.
Ana maganar ginin makarantu, ana maganar a sake gina matsugunai na mutane, ana maganar asibitoci da ma caji ofis na 'yan sanda. Wani alama ce ta cewa eh, lallai zaman lafiya ya dawo waɗannan yanki har za a yi waɗannan abubuwa ba tare da jin ɗarɗar ko tsoro ba?
Eh, ƙwarai da gaske, wannan ai ba ko ta baban cewa zaman lafiya. Shi ba wai arewa maso gabas ba, duk wani ɓangare na Najeriya ko a duniya ma, ai da wuya a ce wai dama babu ƙasa ko wani yanki da ba shi da matsala ko wata 'yar fitina. Amma ƙoƙari ake yi a taƙaita su. Shi zancen buƙatar a kyautata muhalli da wuraren zama da sana'a da asibitoci da makarantu da tituna a wannan yanki na arewa abu ne da yake yana buƙatar a yi shi da gaggawa, domin su kansu waɗanda aka ƙwato yankunansu daga hannun Boko Haram, ai ba za su iya koma su zauna a waɗannan gurare ba yayin da suka je suka tarar cewa duk abin da suka bari babu su, ba makaranta, ba asibiti, ba masallatai, ba coci, babu kasuwanni. Wato wannan shine zai nuna samun zaman lafiya a waɗannan gurare, kuma ana buƙatar za a yi shi da gaggawa.
Amma gwamnati na da kuɗin wannan aiki, wanda kamar aiki ne babban gagarumi ko?
To kuma wannan fa ita ce babbar magana gaskiya, domin kamar yadda na ce maka, shi wannan tsari yanzu aka fara yinsa, ba a kammala shi ba. Ina za a samu waɗannan kuɗaɗe? Wannan babbar tambaya ce wanda gwamnati yanzu take suna da budget mai yawan gaske, kuma ana sa rai shi kansa kasan wancan kwamiti da ke ƙarƙashin Janar Danjuma suna da asusu mai kauri. To in ban da wannan sashe na wanda da ake sare watakila a samu wani abu daga nan ɓangaren, dole za a dubi hanyoyi na kasafin kuɗi na gwamnatin tarayya da jihohi.
Mai magana da yawun shugaban ƙasa kenan Malam Garba Shehu ke ƙarin haske kan waɗansu batutuwa suka shafi siyasar Najeriya. Sai wasiƙun masu kallo tare da masu saurare da kuka aiko mana. Baban Gida Bangis, gare ka.
Sakonmu na farko ya fito daga Muhammad Abubakar, ya ce, "Salam Liberty, ku sanar da gwamnonin PDP cewa ba ma buƙatar gaisuwar da za su je, saboda ba gaisuwa za su je ba, wallahi munafunci zai kai su, saboda su tabbatar cewa Baba Buhari yana raye ko kuma ƙarya ne. Ba gaisuwar saboda Allah za su je ba, ko ba sa so sai Baba Buhari ya dawo lafiya. Kuma in gaskiya ne su bari ya dawo gida lafiya su gaishe shi mana." Sai ƙara da ajiyar zuciya ce, Allah ya nuna mana maƙiyanmu. Wassalam, Allah ya sa mu dace, amin summa amin." Daga Abubakar mazaunin Maiduguri. Sakonmu na gaba shi kuma ya fito ne daga Ishaq Ibrahim Tanko, shi kuma da jinjina ya shigo wa gwamnan jihar Kaduna. Ya ce, "Alhaji Ishaq Ibrahim, hakimin Idu Abuja, salam. Allah ya taimaki gwamnan Nasiru El Rufai akan shirin da yake don naɗa hakimai a ƙasar Kaduna, amin." Sai kuma ɗan Umar Shitu, shi kuma da jinjina ya shigo wa Liberty, ya ce wa salam, ni ne Shitu Umar mazaunin Lagos.
Ojo Alaba Rago, a gaskiya ina jin daɗin shirye-shiryen ku Liberty TV. Sai kuma Abubakar Ɗahiru, shi kuma da ƙoƙon bara ya shigo wa ɗan majalisar su cewa salam turbar demokuraɗiyya Liberty TV, ina kira ga ɗan majalisar jihar mai wakiltar mazaɓar ƙaramar hukumar Batsari da ya dubi ɗaliban ke kwalejin ilimi ta tarayya wato FCE Katsina a tallafawa gidanar tasu ta ɗalibai. Daga Abubakar Ɗahiru Karare, da fatan na faɗi wannan suna naka daidai. Sakonmu na gaba kuma masu tafka muhawara ne a shafinmu na Facebook wato Liberty TV turbar demokuraɗiyya akan kocin ya kamata a ce matashi ya jagoranci wannan ƙasa. Adamu Sani cewa ya gaskiya ya kamata a baiwa matasa dama a dama da su a gwamnati. Marwa Idris shi kuma cewa wannan maganan gaskiya ne, ya kamata a yi dubi ga wannan batu. Yakubu Dan Iya Turin Kusabuwa shi kuma cewa matasa a yi da lura, harkar siyasa sai manya. Bulama Isa Gangara shi kuma cewa ya kamata matashi ya zama shugaban ƙasa, hakan ma ya dace. Shafale Kefi jihar Nasarawa shi kuma cewa hakan yayi, Allah ya sa mu dace haka. Alhaji Abubakar ta kai shi ma cewa muna goyon baya, saboda haka sai fa a tashi a duba, da fatan za su duba. Abdulmumin Nuhu na Madishi kuma cewa da turanci, to me I'm happy with that all a right. Sunusi Mai Hadisi shi kuma cewa salam daga Alhaji Sunusi Mai Hadisi Badarawa, Allah ya ƙara Malam Nasir El-Rufai da alheri, mu yankin Rafin Guza alhamdulillahi, ga titi ga kwalbatoci, Allah ya ƙara mana lafiya, amin, ku huta lafiya Liberty TV. Sai kuma wannan muhawarar waɗanda aka tabka a kan ganawa da wasu gwamnoni suka yi da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a birnin Burtaniya. Lukman Awal cewa a gaskiya a matsayin mu na 'yan Najeriya abin da ya cancanta a gare mu irin addu'o'i ga shugaba Buhari akan Allah ya bashi lafiya, sa'annan ya ba mu jagora na gari. Daga Lukman Awal Angwa Rogo Jos. Bulama Isa Gangara shi ma cewa Allah ya sa haka ne samun sauƙinsa. Abdul Alabi Ibrahim Cindurma shi ma cewa salam Liberty turba demokradiya, muna gode wa Allah kuma insha Allahu Allah zai dawo da Baba Buhari lafiya albarkacin shugaban fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk masu cewa da masu yin makirci sai Allah ya yi. Ku ci gaba da aiko da sakonninku a wannan shafi namu na Facebook Turbar Demokradiyya Liberty TV. Yayin aiko da sako a takaita rubutu, banda baran zance, banda cin zarafin wani ko wata, banda kuma yi wani kage. Muna godiya da irin sakonnin da kuke aikowa a wannan shafi namu na Facebook wato Turbar Demokradiyya Liberty TV. A aiko da sakonnin da zamu karanta, ba saƙon su dinga karanta mu ba.
Wasiƙun masu kallo tare da masu saurare kenan wanda Babangida Bangis aga ya karanto. Sai wasiƙar Malam Tinau. Ashir Sani Bazanga, jamuje.
Malam Tanau ya ce, "To, shikenan, ya za mu yi abin haushi, nama na jan kare." Malam Tanau ya ce, gaskiya yanzu dai har talakawa sun gane su dai ba su fita ba, suna nan je yau. I, in ji Malam Tanau. Ana zaton wuta a makera, amma sai gata tana balbali a masaka. Ana ganin lokaci ya yi kuma za a yi daidai, amma har yanzu tamkar gidan jiya. Shiru kake ji al'amura. To, ba dai za mu faɗa ba. Ga wani abu akan matan sarki, in ji Malam Tanau, sai dai rashin ido shine kuma matsala. Amma kuma Malam Tanau ya ce a tuna maku, kun ga 'ya'yan nan na tsintsiya, ya kamata ku yi tunani fa, ku yi shimma, ku je ku tuna fa rubabban gwaza a baki ta riɓi. Amma ku ba ku ɗauki mataki ba, bare ku lulluɓe ta cikin leda, ku tura ta ƙarƙashin ƙasa, in ya so ta mutu maza maza, ta yi burus kuma ta yi rugu-rugu. Har yanzu ana nan a 'yar gidan jiya, domin kun yi naɗi sai dai ba a sake ma ciwo suna ba. Gyambo na nan gurin jiya. Eh, ga dai kujera guda biyu, kowa ya gani. Kujera ɗaya shekara guda mai ita ya mutu, ɗaya kuma mai ita ta gudu ta samu wani wanda ya fi ɗan uwan ɗayan, amma ba ku yi komai ba, ba a ɗau mataki ba. Wai yanzu an kawo har talakawa suna yunkurin shi kenan an gyara al'amura. Ina mun ji wai an yi rantsuwa, amma ba a ba da gurin zama ba, ba a ma faɗi ko da ƙwara ɗaya ba, ba mai gurin zama cikinsu. To sai su je su karɓi albashi, su karɓi yan kuɗin ruwan gudu, shi kenan an biya musu. Malam Tanau ya ce idan ya duba yakan ji wani haushi kamar ya faɗi, domin al'amarin nan ba a yi daidai ba.
Wasiƙar Malam Tinau kenan aka gama saurara daga bakin Ashiru Sani Bazanga.
Masu kallon mu tare da masu sauraron mu, kuna iya turo sakonninku ta shafin mu na Facebook Turbar Demokradiyya domin karanta, musamman dai harkokin da suka shafi siyasa a unguwanninku, ƙananan hukumominku, jihohinku da kuma ƙasashenku domin makaranta. Kuma kuna iya kallon shirye-shiryen mu da suka gabata na Turbar Demokradiyya a YouTube. Da haka zan ja labulen wannan shiri a yau. A madadin wanda suka taimaka wannan shiri na Turbar Demokradiyya ya zo ƙarshe, ni Dahiru Ahmad da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah ya kai mu.